To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, lallai na ga wannan kira da shi ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a kan abar alakanta matsalolin tsaro da wata jam'iyya. To, ai abin da ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya a jihar Katsina yanzu bai wuce wannan magana ta matsalar tsaro ba. Dubban mutane sun baro inda suke suna gudun hijira a wurare da yawa. Ƙauyuka da manyan garuruwa, ko ina a jihar Katsina ana cikin ɗarɗar, ba mai bacci da idanun shi biyu. Kuma shi ɗan adam yana da saurin mantuwa. Jam'iyyar PDP a ƙarƙashin shugabancin Jonathan a 2015, ɗaya daga cikin abubuwan da ya ruguza wannan gwamnati shine matsaloli na tsaro wanda suka addabi mutane a lokacin. Idan za mu iya tunawa ko kuma ban manta ba, kamar daga nan Katsina in za ka je Kaduna sai ka samu checkpoint kala kala kala. Masallatan Juma'a, idan za ka je sallar Juma'a sai an caje ka. An yi abubuwa da yawa, kuma waɗannan abubuwa ko kuma waɗannan matsaloli an yi ta dukansu, an ta yi maganarsu, wanda kuma shi ya sa gwamnatin ta ruguje. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuka da jam'iyyar ko kuma gwamnati a ƙarƙashin jam'iyyar PDP ta yi ma 'yan Najeriya. To, al'umma kuma sun kyautata ma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC a wannan lokaci, an kyautata mai kyakkyawan zato cewa za su yi maganin waɗannan matsaloli na tsaro. To, sai aka yi abin da Bahaushe ke cewa an yi gudun gara an faɗa gidan zago. Maimakon abubuwa su sauƙi, sai kuma suka yi da taɓarɓarewa. Tsakani da Allah, da farko abubuwa sun yi lafiya, an samu rashin ɗana bama-bamai da ake a masallatan Juma'a, kuma waɗannan checkpoint inda na yi magana a kai su ma an kai ga cire su. To, amma kuma daga baya, in za a iya tunawa, abin da ya faru wanda ya da harzuka mutane shine kwashe 'yan matan nan na Chibok da aka yi. To, wannan shi ya buɗe hanya ko kuma ya buɗe fage na satan mutane ko kuma ɗauke mutane, especially a arewacin Najeriya. To, a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar APC, a kowane mataki an samu taɓarɓarewar matsalar tsaro. Ya zama kuma wajibi, dole ne a alakanta wannan matsalar tsaro da gwamnatin jam'iyyar APC, saboda riƙon sakai na kashi a kowane mataki da aka yi ma wannan ciwo na matsalar tsaro a jihar Katsina da kuma Najeriya baki ɗaya. Mutanen nan da suke sace-sacen mutane, kamar yadda na faɗa, muna yara mun sani tsari da aka yi na sarakuna, hakimai da dagatai. Za ka ga mutum ko kuma ɓarawo, komin gagarar shi, mai anguwa ya taso ƙeyar shi zuwa zauren magaji, daga nan kuma za a tasa ƙeyar shi zuwa zauren hakimi. Mutanen nan an san su, kuma dama ire-ire waɗannan abubuwan akwai su, ba ma kamar sace-sace na bisashe, ma'ana dabbobi da sauransu. To, amma an waye gari wajen yin sulhu an zo an mai da waɗannan mutanen sun gagari kowa. Mutumin da mai unguwa zai kama, an kawo shi gidan gwamnati, ya hau tebur, ya ci abinci da gwamna, sun ba junansu namba wayoyinsu. To, menene wa za su ji mu tsoro? Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka lalata al'amuran tsaro a jihar Katsina. Kambama masu aikata wannan aikin shi ya sa sun zama gagararru, an rasa yadda za a yi da su. Kuma Mutanen nan wanda suke gudun hijira, har yanzu gwamnati tana riƙon kai na kashi ga abin da ya shafi rayuwarsu da kuma makomarsu. Babu wani alama na tausayi ko kuma jinjimi akan abubuwan da suke samun 'yan gudun hijira. Saboda haka ya zama dole a alakanta wannan abun da gwamnatin jam'iyyar APC a jihar Katsina.